Na 40 kawai.
Ai harkar sai da kosan.
Ya kamata.
Eh, gaskiya ne.
Wai ba za ka je shan kunun nan ba?
Kai, wannan kunu. Ai kosan ya fi bada haske.
Sai da kunu.
Gaskiya. Ai ni kosan nan ko ba ya dumame ba ma noman ne.
Ya, ka shigo.
Shi kenan, ya shigo.
A'a, Abdallah, ka dawo?
Na dawo, inna.
To, Allah sa an dace.
Wallahi inna, na je wurin nan na bi layi.
Eh.
Saura mutum ɗaya a zo kaina. Kawai mutanen nan suka ce wai sun tashi.
Saura mutum ɗaya a suka tashi?
Wallahi wai sai dai mu dawo gobe.
To. Allah ya kai mu goben sai ka koma ai.
Gaskiya inna, mutanen nan suna da matsala wallahi. Suna ba mu wahala.
Haka abin yake.
Ni har na riga na yanke shawarar ma wallahi ba zan sake koma wurin.
A'a. Za ka koma. Ai neman aikin haka ike. Ba a samun aiki da daɗin rai. Sai an sha wuya ake samu. Ka yi haƙuri, goben Allah ya kai mu ka shirya ka sake zuwa. Aka sa'a sai ka dace, sai ka ga an dace, ka ji? Kaka ce ba za ka ji ba. Yawwa. Yawwa. Ka je gida, abincinka na nan.
Ta Abdalla, sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla, sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla, sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla, sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne dai, Abdalla ne dai, gashi Abdalla ne dai, Abdalla ne, Abdalla ne.
Bello, ka dawo?
Na dawo.
Kai, sannu da dawo. Ya na ganka dai farin ciki yau.
Inna.
Na ga kana ta dariya fa.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah.
Na samu aiki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kai, na ji daɗi. Kai.
Kin ga appointment letter da aka bani na kamfanin.
Eh?
An bani aiki a kamfanin da suka kira ni interview ɗin nan.
Eh.
Sun bani aiki a matsayin marketing manager na kamfanin.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya karɓa addu'a.
Nan kuma bugu da ƙari.
Eh.
Sun bani gida, sun bani mota da zan riƙa zirga-zirgar aikin kamfani.
Abdullah, gida? Har da mota?
Kwarai kuwa.
Kai, masha Allah, Allah mun gode maka, Allah ya dubi wahalar mu, Allah na gode maka, kai, na ji daɗi.
Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba in na so nake mu tattara kayan mu yanzu in koma gidan can.
Haba Abdullah, daga samun gida kuma yanzu sai mu koma.
To inna, me za a jira kuma?
Ai ba a koma sabon gida yau yau ɗin nan ba, ai ai wa makota ma sallama. Mu dan kikkitsa yan kayayyaki kuma. Duk da dai ba na son dai a tashi dai sabo turken wawa nan gidan kuma.
Ina ai in aka samu ci gaba mama ba a barin a zauna a kuma baya.
Wannan haka ne, to dai haka bari in ɗauko mayafi na.
To ni ma bari ki.
Ta Abdalla, sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan
Yanzu a wannan ƙerarren gidan za mu zauna?
To ai haka abin yake inna. Bayan wuya dama aka ce sai daɗi kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine ribar addu'an da kika daɗe kina yi mu.
Alhamdulillah.
Mun sha wuya a baya amma yanzu gashi abin ya zama tarihi.
Allah mun gode maka. To, yanzu kuma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ba abin da isaura. Illa kuma a nemo abokiyar zama.
Ka nemi aure. Kai aure kai ma. Kaga shi kenan, shine babban kammalu cikar kamalarka. Ka ɗa namiji.
Gaskiya ne.
Abokiyar zama ai aure.
Dama gaskiya manta ne ban faɗa miki ba, akwai yarinyar da nake so.
To.
Kuma mun daidaita tsakanina da ita.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, zan ɗauko ta in kawo ta wurinki. Idan kika amince da ita, sai ya magana da iyaye.
To alhamdulillah, na ko ji daɗi. Na yi farin ciki wallahi. Allah ya sanya alheri.
Mu je in nuna miki ɗakunan da shauran wurare.
Lafiya ta more. Allah sanya alheri.
Duk na riga na gama tattaunawa da waɗanda suka dace a game da batun aurenmu. Kuma mahaifiyata ita ma ta amince 100%. Yanzu kawai abin da nake jira, ke kaɗai nake jira. Ki sanar da iyayenki, ni kuma in samu in turo magabatana su yi magana da su.
Ai kai ma ka san a na ɓangaren babu wannan matsalar. Tuni muka daɗe da shirin hakan.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. In dai ko haka ne, to ina komawa zan sanar da su, za su zo.
Kaga shikenan, na shiga gida sai na sanarwa da iyayena.
Gaskiya haka yayi kyau. Sannan na yi wa mahaifiyata alƙawarin cewa zan kai ki ku gaisa da ita. Yaushe yake da lokaci?
Duk sanda ka tashi sai mu shirya ko da wani lokaci ko?
Haka ne? To in dai ko haka ne, zuwa gobe da yamma ki shirya sai yanzu in ɗauke ki mu tafi.
To Allah ya kai mu.
Ni zan ƙarasa ofis saboda wannan zancen ma kawai na ce bari in biyo in sanar da ke sai mu.
Tun yanzu?
Ƙwarai. Sai mun yi magana.
To. Allah ya tsare.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne.
Salamu alaikum. A'a.
Ah, wa alaikum
Kun iso? Yattawa ta iso?
Ga Aziza dai yau na kawo.
Masha Allah. Lafiya lau, ina gajiya. Sannu yawwa. Ya mutan gidan?
Lafiya lau. Sun ce a gaishe ki.
Na ansawa. Wallahi Allah. Abdallah. Da Allah zo, ina son.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗaɗan.
Abdallah. Na so tafi. Da gaskiya yarinyar nan kana son ta a cikin zuciyarka?
Bare ko Umma, ina son ta. Akwai matsala ne?
To a gani na yarinya ce. A tsatsaye, idan ta a tsatsaye. Kaka kuma a ce ka aure ta mu zo ta zauna min a gidan nan?
To Umma, Aziza fa yarinya ce karama. Ba irin rikakkun matan nan da yake. Amma idan da akwai matsala, in kika bani izini sai in je in sanar da ita cewa mu yi haƙuri da juna. In yi so ta samu wani, ni kuma in je in nemi wata.
Ba a yi haka ba, ka a ce na shiga lamarin aure. Na ɓata lamarin auren ku. Ni gani nake yi kada ka zo ka aure ta. Talla ta kasa maka biyayya. Kamar ba za ta iya bin ka sau da kafa ba.
Umma, ba haka Aziza take. Yarinya ce mai ladabi da biyayya, kuma ina da yaƙinin insha Allah in dai ta shigo gidan nan za ta yi mana biyayya.
To Allah isa.
Amin Umma.
Allah isa hakan ne. Ka je ka same ta.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne.
Aziza?
Na'am.
Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata.
Tun yanzu haka da wuri?
Eh, Umma ce ta aike ni wani wuri, to bana so in bar ki gaskiya a nan ki zauna ki ta jiranta kuma.
Amma ai ba mai sallama ba.
Umma da kunya ba ta iya fitowa ba tunda ta shiga, ki ga daga zaman ta ta tashi ba.
Abdalla ne, Abdalla ne, Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla
Wani irin magana kuma ni da nake shirin fita wajen aiki?
Ka yi haƙuri, maganin ba mai tsayi ba ce.
To, ina sauraron ki.
Kuɗi nake so ka bani.
Me zaki da kuɗi kuma?
So nake na fara sana'a. Don na dogara da kaina, kaga in wani abu ya tashi ba sai na tambaye ka ba.
Eh to, wannan ma tunani ne mai kyau. Amma kamar dubu nawa ke buƙata?
Miliyan 1.
Miliyan 1? Haba Aziza. Ke ce za ki iya juya naira miliyan 1? Kai, ke ma dai da shirme wallahi. Ai na ɗauka irin ɗan kasuwancin da mata ke yi a gida da bai kai ya kawo ba da suke buƙatar naira 10,000 ko 20 za ki tambaya?
Haba, me zai na 10,000 ko 20,000? Kasuwanci fa na ce maka fa zan fara.
To shikenan, naji, zan yi shawara.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata. Abdalla ɗan girma. Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata. Abdalla ɗan girma.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Aka shirya?
Na shirya ina.
To.
Zan tafi. Amma akwai magana da nake so mu yi a ɗan gurguje.
To bismillah.
Dama Umma, Aziza ce ta nemi da in ba ta kuɗi, wai tana so ta fara kasuwanci. To ni kuma kuɗin da ta tambaya ya yi yawa nake gani, dan miliyan 1 ta ce in ba ta. Ni kuma sai nake gani kamar ya yi yawa, amma shi ne ce bari dai in zo wurin ki in nemi shawara ki gani. Idan kina ganin ya dace in bata, sai in bata, ba matsala.
Ito, ni dai ka san ba zan shiga tsakaninka da matarka ba. Kuma duk abin da za ka yi mata ba na baƙin ciki ko ƙyashi akan abin da za ka yi mata don matarka ce. Amma a gaskiya miliyan 1 ta yi yawa. A dai irin sana'ar mu ta mata ta gida. Ɗan abin da bai fitaro sisi ba, a ɗan samu ɗan kuɗin da za a riƙe a hannu na ɓatarwa, miliyan 1 kan ta yi yawa gaskiya.
Ni ma dai abin da nake gani kenan.
Yawwa. To ba komai. Ka bar ni za mu yi magana da ita.
To shikenan.
Eh, ka bar abin a hannuna.
Ni zan tafi.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Allah ya bada sa'a.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne.
Allah. Aziza, dama Abdallah ne je yake gaya min cewa kun yi magana da shi ya kince baki jari zaki sana'a kamar miliyan 1 haka. Shi ne ce to bari in zo in tambaye ki in ji yaya maganar sana'ar take.
Miliyan 1?
Eh mana.
A ban tambaye shi miliyan 1 ba. Anya ku Abdullahi ya ji abin da na faɗa?
Ai ba wani abu bane in ma kun yi maganar. Kin san Abdallah ni ba zai min ƙarya ba. Ya dai gaya min ne ya ce to zaki. Sai na ga jarin miliyan 1 ai ta yi yawa. Shi yasa na ce to bari in zo in ji kamar me za a sayar har na miliyan 1.
Wallahi Umma, wasa nake mishi. Wasa nake mishi.
To ai shi kenan, ba damuwa.
Yanzu abin da kai adalci kai min, ya za a yi magana da kai ka je ka kwashe ka gaya mahaifiyarka?
Me kika ɗauke ni ne? Kina tsammanin cewa ina ɗaya daga cikin mazan da ke fifita matansa akan iyayensu ne? To bari ki jin gaya miki. Duk wani abu da ya shafi rayuwata komai ƙanƙantarsa, sai na sanar da mahaifiyata domin ta sani.
Kana da damar da za ka iya faɗa mata komai tsakaninku da ita ne. Amma abin da ya shafe ni sirrinmu ne. Bai kamata da mu yi abu da ba sai ka je ka faɗa mata.
Da abin da ya shafe da abin da ya shafi koma waye, Ya zama dole in sanar da ita. Ba zan taɓa aiwatar da wani abu a rayuwata ba tare da izini. Sannan daga yau sai idan kika yadda kika ƙara ƙorafi akan matsayin da na ba mahaifiyata a cikin gidan nan, to zaman ki a gidan nan ya ƙare.
Abdalla ne ya girma, Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan
Tabɗijan ba zai taɓa yiwu ba. Tun aure bai je ko ina ba, ta fara billo miki da wannan iya ya taku?
Amma ai baki ma san wani abu ba. Ni fa bani da matsayi a gidan Abdullah. Bai ganin da daraja da kima a idansa sai abin da mamansa ta gaya mishi da shi yake amfani. A tare girki wannan in za a gidan nan, sai amdaran ta yake so shi za a dafa.
To ai ba zai yiwu ba, domin ba za ta dinga mulkin mallaka ba.
Ai baki ma san wani abu ba. Yau fa ta kai har sai da Abdullah ya taɓa cewa zai ban saki.
Ki kwantar da hankalinki. Ki zuba ido ki ga abin da zan yi. Ki koma ɗakinki, ki shiga ɗaki, ki ci abinci, ki natsa, koma ɗakinki.
Na manta ya maganan kasuwancin nan da kika ce zaki. Tunda muka fara maganar ran nan kuma baki sake yi min maganan ba.
Kasuwanci? Ai na ji ka ce min kuɗin sun yawa. Ni har na riga mana da namanci.
Haba Aziza. Ke baki san wasa ba? Daga zaulaya kawai sai ki ɗauki abu da gaske? To shikenan, yanzu gaya mun. Yaushe ke buƙatar kuɗin?
Ko yanzu ma.
Ko yanzu? Ki aiki da cikawa.
Really?
Girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, abu girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya
Naira miliyan 1 ne. Sai ki tattala ki adana, kar ki bari su lalace.
Kai, amma na gode.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
Aziza, baki ɗora mana komai ba, gashi rana ta yi.
Wallahi Umma, yau a gajiye nake, ban jin zan iya taɓuka komai ba.
A ba kya jin daɗi ne?
Lafiya ta ƙalau, kai ba na jin yi ne.
Wato ba za mu ci komai ba kenan a gidan?
Abdalla sai ka dawo.
Umma, ni fa ba baiwa bace a gidan nan. Duk wanda ya matsi yana jin yunwa to ya je kicin ya girka.
Aziza, kin san da wa kike magana nan ko ni kike ga wannan magana?
Da Umma nake magana mana.
Lallai. Da ni kike zancen. Kin ji ko?
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne.
Ka san abin da yake faruwa ko a gidan nan yanzu?
Na me fa, Umma?
Aziza, Aziza gaba ɗaya yanzu ta canja hali. Ba irin halinta da aka santa da shi da ta zo ba. Gaba ɗaya ta canja, yanzu abubuwa take yi wanda ba ta zo da shi ba, yanzu ta canja. Yarinyar nan wai kawai ta je na same ta tana zaune a falo. Tana ta karance karancen takarda.
Ce mata ta tashi ta ɗora mana abincin rana. Tun karyawar safe rana ta riga ta yi ta mana abinci. Shikenan. Wallahi yarinya nan ba dan na kai hankali na nesa ba, Abdallah, zagi na ma za ta yi.
Ta faɗa min abin da ya faru.
To.
Amma ni ba haka ta gaya min ba. Ta faɗa min cewa ba ta jin daɗi ne shi yasa hakan bai samu ba. Kuma Umma, idan za ki yi la'akari da yadda yarinyar nan take ɗawainiya a gidan nan, ai ya kamata ki mata uzuri.
To, wato bin bayan ta kake kenan ko?
Ba haka ba ne Umma. Kawai dai shawara ta Umma shine ki daina shishige wa yarinyar nan. Saboda kin ga matan yanzu su ba ma so suke a riƙa haɗa su da uwar miji gida ɗaya ba.
Haka ne.
Amma ita yarinyar nan ta yadda ta amince. Kuka zauna gida ɗaya amma kuma duk da haka bata tsira ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, na daina shishigi. In Allah da na daina shishigi.
Ya fi Umma, saboda kamata a ce kina ɓata ranki akan ɗan ƙanƙanin wani laifi da sirkar ki za ta yi ba.
To, na ji.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Shi Abdalla ne dai, Abdalla ne.
Ya dai?
Abdalla ne.
Wallahi Umma ta fiye ƙorafi. Akan magana abin da bai kai ya kawo ba. Gabaki ɗaya sai ta yi taiwa mutane surutu.
Ni da nake yini da ita an nake ganin komai. Wallahi ba dan ina kai zuciya na nesa ba da tuni makota sun zo sun raba mu.
Gaskiya ni dai na gaji wallahi.
Abdalla ba da kai mantuwa ba, Abdalla daɗin rai bai ya zuciya ba, matar ka ba za ta fi mahaifiya ba. Abdalla ne, Abdalla ne dai.
Aliya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kin gani.
Ke kirki ne da ke? Ni dai nan damu da ke na zo inda kike.
Ki yi haƙuri. Ni ma za ki gani na zo. In ma na zo, akwai magana da nake so mu yi da ke.
To shikenan, sai na ganki. Allah ya kawo ƙarshen zamanki da wannan ulcer.
Ke ma dai kya taya ni addu'a. Wannan ai ta wuce ulcer, sai dai typhoid.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne.
Aziza. Tsaya mana.
Me zan miki?
Gidan ku babu manya ne? Nace ba kowa miki tarbiya ba.
Mare?
An mare. Ramawa zaki? Ashe haka kike? Ashe baki da tarbiya? Nace ashe baki da tarbiya, mara kunya, fitsararriyar banza? Ni zaki za ku gaya irin wannan zancen?
Wallahi sai kina damu wannan marin da kika yi.
Yau bari yanzu.
A Allah, to mu gani. Gani da ke din. Shashashar banza mara tarbiya.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da shari'a.
Na gaji da zama a gidan nan. Na gaji da abin da mahaifiyarka take min. Abin ya kai har ta sa hannu za ta doke ni. Tun da nake ba a taɓa duka na ba a gidanmu. Ga ku ba zan bar tsaya tana duka na ba. Na gaji, kai ka sauwaƙe min.
Ya haƙuri Aziza.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata.
Wannan wani irin abu ne fi sabilillahi za ki kama yarinyar mutane da duka? Idan wani abu ta miki ai sai ki san da ni a matsayina namijin sai in san irin matakin da zan ɗauka.
Ta ce maka na da ke ta? Dukan ta ce na yi?
Ta ce kin kama ta da kuma matsayin ki na mahaifiyata hakan ba zai baki daman kawai dan matata ta miki laifi ki kama ta da duka ba.
Shine ta gaya maka na da ke ta, shine ka taho a fusace ka zo za ka rama mata? Ka zo ka rama mata na ce.
Gaskiya fa inna ba ta sabu ba. Zaman ki a gidan nan ba dole ba ne. Dama tausaya miki ne na je na ɗauko ki a can gidan na dawo da ke nan. Ta haka kawai ki tattara Ki koma can tsohon gidan ki ci gaba da zaman ki.
Haka ne. Haka ne Abdallah, idan kai haƙuri ma zan bar muku gidanku. Ka ji ko? Dama zan tashi in bar muku gidanku idan kai haƙuri.
Yawwa, da yafi.
Eh, zan tashi zan bar muku gidanku.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Haka. Abdallah, ka tuna. Ni na ɗauki cikinka wata 9. Na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka. Na shayar da kai shekara 2. Ba na sha, ba na iya bacci. Ɗawainiyarka ba irin wacce ban yi ba. Saboda in ga ka zama mutum na gari. Amma ni kai wa haka, Abdallah. To ina so in shaida maka Abdallah. Daga yau ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwarka. Ba ni ba kai. Ba ni ba kai Abdallah. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya
Ka je ka bata haƙuri, bai kamata a ce ta tafi ba.
Da Allah ki bata ta tafi. Batta kawai.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
Wannan shi ne farkon haɗuwata da kai Kabiru, bayan an kai ni asibiti. Na ɓoye maka labari na ne saboda ba na so na tuno abin da ya danganci Abdallah. Bayan na samu kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi, sai gashi ya biyo ni ya sake tayar min da baƙin cikin da ya wuce tuntuni, ya zama da baƙin ciki sabon
To, amma ina haka ne kamar da kika faɗa. Abdallah ya yi matuƙar kuskure ba kaɗan ba. Amma ina ki taimaka don Allah, don Allah ki yafe masa.
Kabiru, kada ka roƙe ni abin da ba zan iya yi maka ba. Ba zan taɓa yafe wa Abdallah ba. Ba yafe masa a rayuwa.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne.
Umma, ni ma na san ban cancanta da ki yafe min ba, kamar yadda ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Don haka na karɓi la'antarki da fushinki, kuma zan zauna a cikinsu. Zan zauna tare da wahalarsu da baƙin cikin da ke biye da su. Wannan shine hukuncin da ya fi dacewa da ni.
Abdullah. Abdullah. Ina?
Kaga, ka san abin da nake so da kai. Abdullahi ya riga ya zama ɗan uwan mu.
Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma. Ta Abdalla sai ka dawo.
Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
A har kullum uwa ta gari so take ta share wa ɗanta hawaye. Har abada fatan nake yi in zame maka uwa ta gari. Aka sare min gwiwa, Kabiru, akan abin da nake niyyar aiwatarwa. Lamarin Abdallah ba zan taɓa share maka hawayenka a kansa ba. Ka daina zubar da hawayenka a banza akan abin da ba zai samu ba.
To amma umma.
Ah! Inna lillahi.
Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
Dakta, yaya jikin nashi?
Wato gaskiya jikin Alhaji ya yi tsanani.
Likita, me ya same shi?
Wato zuciyar Alhaji ta kusa ta buga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai abin da yake so da ba a yi mishi ba, ko kuma akwai abin da aka mishi da bai so ba. Don haka ceto rayuwar Alhaji tana hannunku, tana hannunmu baki ɗaya. Ya zama dole mu bincika mu san menene aka yi mishi da bai so ba, ko kuma me yake so a mishi da ba a yi mishi ba. Gaggawa, idan ba haka ba, I am sorry, za mu iya rasa Alhaji.
To Alhaji, Dokta,
yanzu za mu iya shiga ganin shi?
Za ku iya ganin shi.
Likita ya ce akwai abin da kake so a yi maka ba a yi maka ba, shi ya kawo wannan larura. Gaya min menene shi a yi maka shi dan Allah.
Mama, da gaske ne akwai abin da nake nema a gurinki. Mama, kin ƙi ki min shi kuma na banci ba za ki ba.
Gaya min shi, zan iya maka shi ko ma menene wallahi.
Mama, duk magana ba ta wuce guda ɗaya ba. Ina ta roƙonki tun a gida ki yafe wa ƙanina Abdallah. Kin ƙi. Kin ƙi.
Shi ne matsalar ya kawo ka haka? In dai shi ne kan na yafe. Na yafe masa. Allah ya yafe mana. Na yafe masa, Allah ya baka lafiya.
Wanda kace?
Cewa ce ta yafe mishi, ba komai, komai ya wuce.
Alhamdulillah! Ayyana!
Kana nufin ka warke?
Dama lafiya za ka dawo ba wata yafe masa. Allah! Allah ya saka da alheri baba.
Abdallah, ga ɗana ka biyu. Ya roƙe ni da in yafe maka. Kabir matsayinsa a ya fi ƙarfin abin da duk zai nema a gona an kasa yi masa shi. Duk abin da ya nema, komai wahalar abin, zan iya masa. Don haka na yafe maka.
Alhamdulillah.
Kuma ga ɗana Kabir, gode masa da dukkan abubuwan da ya yi.
Alhaji, gaskiya bakina ba shi da kalmomin da zan iya amfani da su wajen yi maka godiya. Sannan ba ni da wani abu da zan iya maka a rayuwa wanda zan iya saka maka wannan halaccin da kai mun. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abdullah, ai ni da kai mun riga mun zama 'yan uwa. 'Yan uwa ma na jini. Sannan ni abin da nake so ka sani shine ɗan uwa baya buƙatar ya saka wa ɗan uwansa da abin da ya masa na alkhairi. Sai dai mu gode wa Allah kawai, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Kuma alƙawari da na ɗauka, iyali da kowa da kowa nan shaida ne, na ɗauke ka aiki akan za mu dinga aiki tare mu.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haka da baka ne.
Na gajiya.
Akwai wani mutum ne da ya zo yana son ganin ka.
Wani mutum? Ka san shi ne?
Ban san shi ba. Amma dai ne mai tambaya lafiya, ya ce ganin da yake maka ke so ya maka yana da matuƙar muhimmanci a
To ba da masa. A masa iso shi. Allah ya sa alheri.
Umma, bayan tafiyar ki abubuwa da dama sun faru. Na rasa gidana, na rasa aikina. Dukiyata gabaki ɗaya matata da 'yan uwanta sun salwantar da shi. Sannan da ta ga na dawo ba ni da komai, sai ta matsa akan lallai sai na sake ta. Umma, bayan na rasa ki ne na gane cewa duk abin da zan samu a duniya matuƙar ba na tare da ki to ya tashi a aikin banza.
Ba komai. Duk abin da ka rasa, in Allah ya yarda za su dawo gare ka.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Alhaji, barkan ku dai.
Barka da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na lafiya.
Alhaji, lafiya lau.
Sai dai bawan Allah, ni ban san wannan fuskar ba.
Allah sarki. Gaskiya fuskar ba baƙuwa ba ce a gari, amma a gurin ka kai Alhaji baƙuwa ce.
To amma
Lafiya lau Alhaji, ina neman wani yaro ne, Abdullahi. Na je gidansu. Amma an shaida min cewa yana aiki a ma'aikatarka. To na je can kamfanin ban same ka ba. Aka ce min kana gida. Shi yasa na zo in bincika Alhaji domin akwai magana muhimmiya tare da ni.
To ga Abdallah na kuma ƙani ne.
Allah da iko yake. Yaro, kai ne Abdullahi?
Eh, ni ne.
Sunana Baba Dashi. Alhaji, shekara 2 da ta gabata wasu mata biyu sun zo gurina neman wata buƙata.
Wannan ‘yata ce Aziza. Wata ɗaya kenan da yin bikinta. Amma ba ta da wani martaba a wajen mijinta. Saboda mahaifiyarsa ta kwashe ragaman komai a hannunta. Sai abin da take so za a aiwatar a gida. Shi yasa muka zo ka taimake mu.
To yanzu so kuke a fidda ita daga gidan ta uwa duniya, ko kuwa so kuke a juyar da hankalin yaron ya daina jin magana ta kwata-kwata?
Mun fi so a raba su, ya daina jin magananta. A ƙwato mana ragaman komai a hannunta, ya dawo hannun Aziza.
Za a ƙwato. Wannan ba matsala ba ce, za mu yi aiki kuma za ku ga biyan buƙata. Alhaji, bayan na yi aikin raba wannan yaro da mahaifiyar shi, gaba ɗaya na ji duniyar nan ta yi man kunci. Ban taɓa yi ma wani aiki na yi nadama ba sai wannan. Ɗaya na tuba, na ƙona kayan, kuma na yi alkawarin cewa duk inda yake zan neme shi domin ya yafe mani. Yaro, don Allah ka yafe ma.
Na yafe maka. Amma ka sani na yafe maka ne ba don komai ba, sai dan nima na sami yafiya daga wajen mahaifiyata.
Gaskiya.
Amma ka sani ka cutar da rayuwata, ka lalata min rayuwa, ka sa na aikata laifin da ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Baiwar Allah, don Allah ki yafe sakamakon abin da na aikata tsakaninki da ɗanki.
Na yafe maka. Amma ni na san Abdallah da na sani da ɗana ba zai kore ni ba, sai dai sakamakon abin da ka yi.
Gaskiya ne musabbabi. Abdullahi, zan kare ka da wata magana. Kyau da kunnen basira. Bokaye da masu sihirce-sihirce suna cin galaba akan mutane irinku. Na yi galaba a kanka ne sakamakon kasalar da kake da shi wajen yin sallah akan lokaci. Haka kuma kana kwanciya bacci ba tare da tsarki a jikinka ba.
In har ka kiyaye da wannan abin da na gaya maka, har ka koma ga mahaliccinka, sihiri da zai yi tasiri a cikinka. Ka ji gaskiya magana kenan, Alhaji.
Sai ka dawo. Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, na kin ga halin mutane ko? Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu ƙanƙani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
To, Kabiru.
Na'am, ina.
Ina neman wata alfarma a tattare da kai.
To, Allah ya sa.
A alfarma ko ba wani ba ne, so nake a haɗa Abdallah da Hafsa.
Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
Ni har kin sa na kasa magana ne. Na tsakaninmu da ke babu neman alfarma. Ai da ni da ɗan uwana Abdullah umarni ya kamata ki ba. Umarni ya kamata ki ba, ba ki neman alfarma ba. Kuma wannan abu na ji daɗin sa, Allah ya sa haka ya zama mana alheri. Kuma kin ga hakan shi ne zai da ƙarfafa danƙon zumunci a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Ina neman wata alfarma a gurinki.
Wace irin alfarma fa, Hafsa?
So nake yin an ɗaura aurenmu da ni da Abdallah. Ki dawo wurinmu da zama.
Ƙorafi bai karɓu ba, gaggauta canja wani.
Iman, ba inda zan tafi. Kin ji ko? Kin ji ko? To Hafsa, kin ga ƙuri'a ta zama uku. Kin ga tarin jayi taki.
Allah. A to haka ne inna, ni ma ki sa da ƙuri'ata dan ni ma ban yadda ki tafi ba.
To kin ji ko?
Haba yaya. Ai wannan son kai ne ko?
Abdalla, in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma.